Yasa wasu cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi da wani ya tambaye shi ya ce, a'a, yaya kuma za a yi masa azaba da laifin da wani ya yi? Sai ce, eh, manzo Allah ya faɗa. Kawai shikenan, kawai Annabi ya faɗa, kawai close chapter, close, Annabi ya faɗa. To amma dai malamai sun tattauna me ake nufi. In ka ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama baka gane ba, ba karyatawa zaka yi ba, sai ka nemi bayani me ake nufi da shi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alimun. Abin da yake halakar da mutane da yawa kenan. Da ya ji hadisin manzon Allah an karanta, sai ya ji kai, shi fa gaskiya bai fahimci wannan abun ba, kwakwalwarsa bata riska ba, hankalinsa bai gano ba. Kawai sai ce wannan daga ji ma ka san ƙarya ne. Wallahi ka shiga uku in ka je ranar alkiyama ana tambaya binciken ka da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba a ƙaryata maganar da aka ji manzon Allah ya ce kawai da mujarradin kawai kai ka ji bata zauna maka ba. Abu nawa a cikin rayuwarka ta duniya lokacin da za a baka labarin abin ka ji bai maka ba, amma daga bayan aka maka bayani sai ka gane. Al'aslu in hadisi ya inganta kawai ka yadda, yanzu sai ka nemi ƙarin bayani kuma. Amma da ka ƙaryata to ka shiga wani layi daban. Allah ka tsare mu.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.